Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shi kanshi doctor ɗin sai da ya ɗan tsaya gami da tunanin ko wani abu ya faru ne, ko kuma ya yi wani abu na rashin daidai ne, amma ya kasa gano komi. Daga ƙarshe sai ce da shi ya yi, "Okay sir." Ya haɗa kayan shi ya tafi. Wai don Allah lafiya? Wannan wane irin kiran suna ne sai ka ce wacce ta ɗaukar miki wani abu take ƙoƙarin guduwa? Haba Biba, ai tun wajen minti 30 baya nake tsaye a nan ina ta faman kiran ki, kin yi banza da ni. Kuma alhalin ina jin shewarki da abokanki a ciki. To sai me? Ni ina da abin da nake yi mai mahimmanci, shi yasa na ƙi fitowa. Yanzu ma ki yi sauri ki faɗa min don ina son in koma ne. Sai da jikin Zinat ya yi sanyi sakamakon jin batun da ya fito daga bakin Biba. Har zuciyarta ta fara ayyana mata anya kuwa tana cikin nutsuwarta? Mai yiwuwa ko ta bugu ne kamar yadda ta saba. Tunanin hakan ne ya sa ta basar da maganar tana mai ce mata, ruwa nake so zan yi wanka. Ruwa kuma? A cikin gidan nan kuma a yanzu? Eh, ban yi wanka ba, ga shi har lokacin sallar la'asar ya gabato. Ko ruwan da zan yi alwala babu. Ai ko sai dai ki je ki ɗebo. Kamar ya? Ba a kawo ruwan ba ne ko yaya? An kawo, amma sanda aka kawo hankalina baya kan shi. Na kuma tunanin tunda kin san sau ɗaya ake kawowa za ki tarba ki ajiye. Wallahi barci ne ya kwashe ni, sai yanzun nan ma na farka. To ai ko sai dai ki je borehole na nan bayan layi ki ɗebo. Mene in ɗebo fa? Mene? In ɗebo fa na ji kamar kin ce. I mana, haka na ce. A'a. Ai ba a yi haka ba. Idan da shi ko a bathroom ɗin ki ne, ki san min in samu ko jikina in ɗauraye in yi sallah. Kina ruwa kuwa. Ma damar ba za ki je ki ɗebo ba, domin ni ma babu a cikin nawa ɗakin. Sallah kuma dama kin san ni ba damuna ta yi ba. To don Allah ko za ki zo mu je tare in samo wa ni? Wallahi ba inda za ni. Ko kwanakin baya ma na je na ɗebo miki ne domin ba ki san waje ba. Ai yanzu kin san hanya, sai ki je ki ɗebo abinki. A'a Biba, don Allah kar ki min haka. Kin ga, kar ki ɓata bakinki don ba za ni ba. Baƙi ne da ni a ciki. Muna business, kin ga kuwa ai ba inda ya kamata in je. Kuma ke ma in banda abinki wani abun ne zai same ki a hanya? Ko ke ƙaramar yarinya ce? Ki tafi kawai ki je ki ɗebo ruwanki abinki. Tana kaiwa nan ta maido ƙofar ɗakin ta rufe, ta bar Zinat da baki a sake. Daga ƙarshe haka tana ji tana gani ta tafi ita kaɗai ta ɗebo. Zuciyarta sai saka mata abubuwa kala-kala take. Ga tafiya akwai nisa sosai, sanda ta dawo gidan yamma ta yi. Yanayin yadda ta ji gidan shiru ya sa ta ji daɗi, da alama 'yan iska da baƙin gidan duk sun tafi. Kai tsaye ta nufi bedroom ɗinta don ta samu ta watsa ruwa ta huta gabaki ɗaya. Da wani irin sauri ta juyo ba tare da ta idasa shiga cikin bedroom ɗin ba. Sakamakon mugun ganin da ta yi a cikinsa. Ɗakin Biba ta nufa, ta iske ta tana sharar barci a daidai irin wannan lokacin. Bata jira komi ko dogon tunani ba ta fara tada ta. Da wata irin mummunan zagi ta farka gami da cewa, "Dalla malama, me haka zaki zo ki tada ni ina barci na? Da alama dai so kike kaina ya buga saboda damuwarki. Kin ga me na iske a cikin bedroom ɗina ne kuwa? Wane ƴan iskan ne a cikinsa? Aikin banza, saboda haka kika tada ni ina barci na? Kin san kwana na nawa ban samu wadataccen barci ba saboda wannan business ɗin da na sa a gaba? Kwata-kwata ba kya da imani da tausayi. Kawai don ana amfani da bedroom ɗinki duk sai ki bi ki tada wa mutane hankali. Haba Biba. Zina fa suke min a bedroom ɗina kuma a kan gadon da nake kwana. A'a, kin ga, ɗan gyara lafazinki. Don Zuwaira ce a ciki, neman kuɗinta take yi. Ki samu wuri ki zauna, za ta iya fitowa a kowane lokaci. Amma ba ga wani bedroom can ba, ba sai ki ba su shi ba? Na sauƙi baƙina ne a ciki kuma suna tare da maƙudan kuɗi, kin ga kuwa.
Dan ɗan abin da zan samu a hannunta ba zan yi wasa da babbar dama ta ba. Kin ga tafiyata, kar kuma ki sake yi min irin wannan kiran akan ɗan ƙaramin dalili. Dole wuri ta samu ta zauna tana mai jiran su, sai dai danne zuciyarta kawai take don gudun kar ta tanka wani abu ya faru. Sai da suka kai har wajen bayan isha'i sannan suka fito. Wani ƙarin tashin hankalin, sai da ta shiga bedroom ɗin ta ga yadda suka bar mata shi. Har amai sai da ta yi sakamakon irin abin da ta gani. Har washe gari Zinat bata koma daidai ba, ji take kamar ta haɗa kayanta ta bar gidan Biba gabaki ɗaya. Amma ji take in ta bar gidan ina za ta? Ba dai za ta iya komawa gidan Jadida ba, balle kuma gidan sarauta. Komi na kanta ya tsaya. Tun daga ranar suka maida ɗakin nata tamkar hotel. Kowa da kowa zuwa yake a duk sanda suka so. Wani time ɗin har da daddare, daga ƙarshe living room nan ta dawo da rayuwarta. Hatta da kayan sawarta tsautsayi ne kawai ke kai ta cikin bedroom ɗin. Fargaba da tsoro ne suka fara ɗarsuwa a cikin ranta, komai zai iya faruwa da ita. Tun da gashi yanzu har an kai ga koro ta zuwa falo. Nan gaba sai tsakar gida, daga nan sai waje. Haka ne ya sa tunaninnika da dama suka riƙa zuwa cikin ranta da zuciyarta. Har daga ƙarshe ta yanke wata shawarar da take ganin ita ce second chance a gare ta. Wayarta ta ɗauko ta kunna, wacce tun barowarta gidan Jadida ta kashe ta gaba ɗaya. Lambar Nawil ta nemo gami da kiran shi, tana fara ringing ya ɗaga. Kamar jira yake, muryar shi har rawa take, "Anty Zinat, ke ce? Ina kika shiga? Sai faman neman ki ake. Gashi ko lambar ki ba ta shiga." Ƙin cewa da shi komai ta har sai daga baya ta fashe masa da kuka ba tare da ta ce da shi komai ba har lokacin. Dan Allah ki dakata, ki buɗe baki ki yi min magana. Duk kin sa ni a cikin tashin hankali. To me zan ce da kai bayan kun gama nuna min har ma da duniya baki ɗaya cewa ba ku damu da ni ba? Ba kwa so na kuma ba kwa ƙaunata. In je in mutuwa zan yi ma in mutu. Subhanallahi, me kuma ya faru? Ki nutsu ki yi min bayani. Kina ina yanzu? Sai in zo in ɗauke ki mu dawo gida. A'a, ba zan iya dawowa gidan sarauta ba saboda a yanzun ina jin kunyar abin da na aikata gami da dana sani har ma da nadama. Ta kai ƙarshen zancen da sake fashewa da kuka a karo na biyu. Kin ga, ki dakata, wannan ai ba wani abu ba ne, mu dama ai haka muke so. Don haka ki faɗa min duk inda kike yanzun, zan zo mu dawo gida. A'a Nawil, ba zan iya haɗa ido da Jadda Karima balle kuma mai martaba. Na san muddin muka haɗu sai ya hukunta ni, shi yasa ba zan iya tunkarar wani daga cikinsu ba. Har Abuja sai da na fara ƙoƙarin zuwa amma tsoro ya hana ni. Kin ga, ki manta da komai, ki bani address ɗin inda kike, ga ni nan zuwa. A'a, ka dakata. Da so samu na ne ka turo min address ɗin gidan ya Irfan. In je gidansa, na san shi kaɗai ne zai iya sa baki a maganar komi ya huce. Zai ba Jadda Karima haƙuri, mai martaba da kowa ma na gidan su haƙura. Ya Irfan kuma, kina ganin zuwa gidan shi ba zai sake zamowa wata matsalar ba? Ba abin da zai faru insha Allah, kawai ni dai na gaji da rayuwar da nake a nan. Ina cutuwa sosai matuƙa. To shi kenan, da ba damuwa, bari in turo miki, amma don Allah kar ki sake kashe wayarki. Ba zan kashe ba insha Allah, amma don Allah kar ka faɗa wa kowa mun yi waya da kai. In ba haka ba komai zai lalace min kuma ba ni da wata hanyar da zan yi amfani da ita in gyara kuskuren da na yi. Kar ki damu. Insha Allahu ba zan faɗa wa kowa ba. Yauwa, na gode sosai, ka ji? Da haka ta ajiye wayar fuskar ta ɗauke da murmushi, sai dai duk da hakan zuciyarta na ɗarɗar gami da abin da za ta aikata. Hakan ya sa ko kusa ta kasa aikata duk abin da ta tsara. Ga shi ta rufe wayar ba ta sake kunna ta ba har sama da sati 2. Yau kimanin wajen ƙarfe 10:15 na dare suna zazzaune duk a falo. Har da abokan kasuwancin Biba da Zinat ta kasa gane wane irin business ne a tsakaninsu. Duk sanda suka zo abubuwa da dama na gidan sai sun canza. Ga facakar kuɗi da Biba ke yi musu a cikin gidan. In har za su yi magana da ta shafi business nasu, to sai an shiga ɗaki an rufe ƙofa, duk abin ya damu Zinat. Ga ba halin ta yi tambaya, yanzun za a ji kansu. Dole sai haƙuri ta yi ta zuba musu ido. Shi kanshi gidan ya zama kamar gidan karuwai, kowa na da damar shiga da fita a cikinsa duk sanda ya ga dama. Da mugun gudu ya faɗo cikinsu yana ta faman haki, duk sai da ya tsorata mutanen cikin living room ɗin. "Lafiya Jazuli, za ka shigo mana gida a cikin irin wannan halin sai ka ce wanda kura ta biyo?" Biba ta ce da shi.
An samu damuwa domin sirrinki ya fita, yanzu haka Kwalawa na saman hanyar nan gidan. Duk halin da kuke a ciki ku fita ku bar gidan zuwa wani lokaci kwa dawo. Na shiga uku na, ni ina zan sa kaina? Wai garin yaya aka yi hakan ta faru? Ba ki da lokacin hakan, in kuma kika yi wasa za ki ganki a hannun Kwalawa. Yana kaiwa nan ya bar gidan da gudunsa, sai a lokacin ta kula da gidan ba kowa. Duk tarin 'yan iskan da suke a cikin gidan sun gudu. Abokan kasuwancin nata ma tuni sun fara fito da kayansu domin barin gidan, daga ita sai Zinat. Ganin hakan ya sa ta ƙara ruɗewa gami da shiga cikin firgici. Da sauri ta nufi bedroom ɗinta. Ta ɗauko jakar da take tara muhimman tarkacenta ta nufi ƙofar fita. Sai a lokacin ta kula da Zinat na binta a baya, da sauri ta tare ta da cewa, yanzu ina za mu nufa Biba? Ina za mu nufa kuma ko ina zan nufa? To tun wuri ki kama gabanki kamar yadda kowa ya kama kansa. In tafi da ke in kai ki ina? Ni ma yanzu ta kaina nake. Kin ga tafiya ta ma. In kuwa za ki zauna sai police su zo su iske ki tunda kina da waɗanda za su iya belin ki. Tana kaiwa nan ta juya ta yi tafiyarta ta bar ta tsaye ta gami da rasa me ya kamata ta yi. Can ta fara jin hayaniya na kusanto inda suke, da sauri ta nufi hanyar fita. Tana fita ta hango police ɗin sun kusa ƙarasowa, ai ko sai rugawa da gudu ta yi. Duk a zatonta sun ganta. Ba ƙaramin wahala ta ci ba domin ba ta taɓa cin wahala irin na wannan ranar ba. Dan da ta yi niyyar tsayawa sai ta yi tunanin suna biye da ita. Daga bisani da ta ga tana niyyar siƙewa ta samu wuri a bakin wata bishiya ta zauna. Ta yi da ta sanin baro gida ba tare da ta ɗauko ATM card ba, mota da duk sauran kayan da za ta riƙa amfani da su ba. Da duk hakan ba ta faru da ita ba. Da ko da wasa ma ba za ta je gidan Biba da niyyar zama ba, har wannan azal ɗin ta kusa faɗawa a kanta. Ɗaga kanta za ta yi ta sauke idanunta a kan wani shago da ake siye da siyarwa. Wayoyi, wayar hannunta ta ɗago tana kallon ta wacce ita kaɗai ce ta tsira da ita saboda tana tunanin in har ta rasa ta to ta sake jefa kanta da rayuwarta cikin wani rikicin. Ba ta yi wani dogon tunani ba ta nufi shagon bayan ta cire duk abin da yake a cikinta wanda yake personal nata ne, kusan kamar a kyauta ta sayar musu da wayar. Tana fitowa ta samu mai adaidaita ta hau ta nufi tasha, shi ma bata wani ɓata lokaci a tashar ba ta ɗauki drop. Ta nufi Lagos kai tsaye ta ba shi address ɗin gidan Irfan. Sanda ta isa Lagos wajen ƙarfe 10 na safe ne sosai ta fara bugun ƙofar shiga gidan. Ita kanta Manu sai da ta razana sakamakon bugun da ake ma ƙofar. Abu na farko da ya fara zuwar mata shine ba lafiya ba. Haka nan ta yi shahada ta je ta buɗe ƙofar. Kusan faɗuwa ta yi sakamakon hankaɗo ta da Zinat ta yi. Tana mai cewa, ke 'yar gidan uban wace da za ki bar ni a tsaye ina jiran ki zo ki buɗe min ƙofar? Manu danne abin da take ji daga cikin zuciyarta ta yi gami da ƙirƙiro murmushi a saman fuskarta. Tare da cewa, ki yi haƙuri Anty Zinat, ba na kusa ne shi ya sa kika ji na daɗe. Sannu da zuwa, mu shiga daga ciki. Tsaki ta ja mata mai ƙarfin gaske gami da sake bangaje ta a karo na biyu ta nufi cikin gidan. Manu kuwa sai zura wa sarautar Allah ido ta kai tsaye bedroom ɗin da yake mallakin Irfan can ta nufa. Da niyyar ta buɗe ta ji shi a rufe. Ke, zo ki buɗe min, ina son zan shiga in ɗan watsa ruwa. Nan ɗakin ya Irfan ne, sai dai ki shiga wancan. Ta ƙare magana tana mai nuna mata wanda take nufi da hannu. To sai me? Ki zo ki buɗe min, ke ba 'yar tsaron gida ba ce kawai? Don haka ba ruwanki. Ki yi abin da na ce da ke kawai. Babu key ɗin a hannuna, yana wurinsa da shi yake tafiya ofis. Kallon banza ta yi mata gami da dawowa ta nufi bedroom ɗin da ta nuna mata tun farko. Tana mai cewa, aikin banza aikin wofi. An zo an samu wuri an zauna sai ka ce ba ita ce ɗaya daga cikin ahalin azzalumai ba. Jibi ta ko kunya ba ki ji ba. Ku gama cutar da bawan Allah ke da iyayenki macuta, kuma yanzu ki dawo ki ce za ki zauna da shi a matsayin miji. Ai daga ji ka san wani sabon salon cutarwar ne. Wai wannan wace irin rayuwa ce, ta ya haka za ta faru? A ce ni da ɗakina a ce in tashi in ba wata. Ina ka taɓa ganin an yi haka? Kin ga Mahanur, don Allah ban son hayaniya. Tunda ta nuna bedroom ɗin naki take so ki ba ta mana, duk meye a ciki. Wallahi ba na son damuwa ko tashin hankali. Na fa gaya maka ba zai yiwu ba.
Me zai hana ita ba za ta koma wancan bedroom ɗin ba, sai kuma a ce ni ce zan bar nawa bedroom ɗin in koma wani sabo, alhalin ita ce baƙuwa? Me zai sa ba za ta sauka a cikin shi ba? Sai da Irfan ya dakata da aikin da yake a cikin system, ya maida hankalin shi gaba ɗaya a kanta, ya ce da ita, "Saboda ta ce ba ta so. Wai ko kin manta ko wace ce ni? To idan kin manta, bari in tuna miki, Zinat ce ‘'yar uwata. Kuma ma duka-duka kwana nawa za ta yi ta bar miki bedroom ɗin da kike ta tada jijiyoyin wuya a kansa? Na ji ita ɗin kana da alaƙar jini tsakaninka da ita. Ni kuma wace irin alaƙa ce a tsakanina da kai? Ina son sani. Da alama dai ba za ki bar ni in yi aikin da yake a gabana ba ko? So please, na roƙe ki ki tafi, domin ni I'm done for this conversation. Za ki iya tafiya ki duk abin da zuciyarki ta zaɓa miki." Rasa me kuma za ta ce da shi ta sai juyawa ta ta bar masa ɗakinsa. Hawaye na rigirgen sauka a kan kuncinta. Kusan cin karo suka yi ta da Zinat, da alama tun ɗazun take a wurin tana jin duk abin da suke faɗa. Ranta fes, sai faman dariya take, wanda ya tabbatar da ta ji komi. Kasa tsayawa Mahanur ta yi inda take, amma sai da ta bi ta tana yaɓa mata maganganu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.